A ɗan uwa, barka da zuwa channel ɗin mu ta Bilmari Crypto and Tech. Yau za mu nuna muku yadda muka cire kati a wannan platform, a wannan application, sannan kuma za mu nuna muku yadda ku yi sign up. To idan ka kasance tare da mutum daga farko a ƙarshe, ka sa ka ga yadda za mu buɗe wannan application, sannan kuma da yadda muka cire kuɗi da cikinsa. Kai ma idan kai, insha Allah za ka samu ka cire katin waya sosai daga cikin wannan application kafin su daina bayarwa. To kasance dai tare da mu, bari mu fara bidiyon. To kamar yadda kuke gani a nan, da zarar ka shiga, gashi nan za ka gani kamar haka, sai ka taɓa wannan akwatu. Kana akwati, gashi nan zai kawo ka nan wajen kamar yadda kuke gani. To idan za kana so ka cire, abin da za ka yi shine, amma kafin mu cire, ga wata akwati nan, bari mu taɓa domin mu ƙara yawan coin ɗin mu. Kamar yadda kuka sani, za ka zo ka yi dinga yin claiming. Kana taɓa claiming ɗin nan, sai ka taɓa I know ɗin nan. Kana taɓa, za ga yana nuno ma nambobi kamar haka. Da zarar ya gama, to sai ka dinga caccaka nan wajen, kana taɓa, kana taɓa, kana taɓa. To kana taɓawa, ai adadin yawan taɓawa ka, adadin wannan ɗin da za su baka times 3. Kun ga mu suka bamu, gashi sun bamu times 3. To sai ka taɓa, sai ka fito, sai ka taɓa wajen nan, gashi nan za ku ga ya koma times 3. Gashi nan ya zama times 3 kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa, za ka taɓa, ma'ana su uku shine ma'anar times 3 ɗin. In ka caccaka can, sun baka times ko 50 ne ko times 5 haka zuwa da shauransu dai. To abin da dai duk inda ka taɓa, abin da za su baka kenan. To gashi nan mu mun taɓa sau biyu. Na farko sun bamu 200 da wani abu, yanzu wannan sun bamu 180 something, gashi nan wannan kuma sun bamu 132. To kana gama, za ga ba za ka ƙara yi ba har sai bayan wani lokaci. Ga wani abu nan za ga yana juya, an sa lucky spin. To za ka zo ka taɓa shi kuma kullum suna ba da guda uku ne. Amma in ka buɗe wa farko za su baka da yawa, amma a bayan daga nan kuma za su dinga baka guda uku. Sai ka taɓa ɗin nan, za ga yana zagaya dukkan akan abin da ya tsaya, to abin da za su baka kenan. To kun ga mu gashi nan sun bamu guda 200. To sai ka ƙara taɓawa sai ka yi sau uku. To gashi yanzu kun ga sun bamu kimanin guda 320. To saura ɗaya. To gashi nan yanzu sun bamu plus 10. Ma'ana plus 10 ɗin nan, idan muka koma baya za mu ga wajen akwatin nan zai koma plus 10 nan wajen, wanda za ka dinga taɓa nan ma su baka wani coin ɗin na daban. To bari mu tafi. Idan kana so ka cire, za ka taɓa kan kuɗin coin ɗinka can wajen daga sama inda muka taɓa ɗin nan. To gashi nan kuna ganin yanzu ga ƙarfe nawa nan, 5 da kwata, sannan kuma muna ga kwanan wata nan, idan kuka duba za ku gani. Saboda mu tabbatar muku suna fita, shi yasa muka nuna muku da lokaci da kuma kwanan watan da muka cire wannan kuɗin. To gashi nan, tunda muna da kuɗi sun kai kimanin 90,000, wannan coin 90,000, to za mu iya cire kati na ₦800. Gashi nan, to kana sawa sai ka taɓa confirm ɗin nan. Da zarar ka taɓa confirm zai kawo ka haka. To sai ka zaɓi wanne kati, wani kamfani ne kake amfani da shi na layi, sai ka zaɓi kamfanin da kake amfani da shi. To mu za mu yi amfani ne da Airtel. To sai ka taɓa kan Airtel. Kai ma duk layin da kake amfani da shi sai ka yi saka. To abin da za ka yi a nan wajen shine sai ka saka number ka ta Airtel, amma ka tabbatar da cewa kafin ka saka number ka sa 234, sannan kuma kada ka sa ziron farko. 234, amma kada ka sa ziron farko, saboda 234 ɗin shine code ɗin Najeriya. Idan baka saka shi ba, kuɗin ba za su fita ba. Sai ka saka, ka cire ziron farko daga number ka, sai ka saka 234, sai ka saka kamar yadda kuke gani. Gashi nan ina saka number da zan tura kuɗin. Da zarar ka gama sakawa, sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK, za su nuna ma cewa komai yayi successful. Za su tura maka, ka jira zuwa 'yan mintuna. To gashi nan za ga sun sa ma good, yayi successful. Idan kai kuskure, ba za ka ga ba zai ma zo nan ba, za su nuna maka ƙara duba ka yi kuskure. To gashi nan, sai mu yo back mu dawo, tunda sun ce za su tura mana nan da zuwa wasu 'yan mintuna. Za ka ji, za ka ga an turo ma kuɗi a layin da ka sa number. Saboda haka wannan shine. Sannan kuma za mu je mu nuna muku yadda muka cire, yadda suka turo mana. Sannan kuma ga coin ɗinmu nan, kun ga sun ragu, sun dawo kimanin 7,000. Wannan shi yake nuna ma cewa sun cire kuɗin, sun cire coin ɗin, sannan kuma sun tura maka wannan kuɗin naka.
Nan da 'yan mintuna za su shiga cikin account ɗinka na wannan ɗinka. Shine yanzu kun ga abin da ya rage ₦7,000 ne. Za su iya siya mana katin ma ₦50. To amma da yake ba siya za mu yi ba. To za dai mu ajiye muku link ɗin wannan application a cikin description da kuma group ɗinmu na WhatsApp da kuma channel ɗinmu ta Telegram. Sannan kuma za mu ajiye muku shi a wajen saka message. To bari mu je mu nuna muku yadda muka cire kuɗin suka shigo mana. To gashi nan, daga kun ka shiga cikin message, gashi nan mun nuna muku, kana shiga kun gani gashi nan. Idan ka duba sosai za ga sun turo mana kimanin ₦800, wanda kuma idan ka duba daga sama nan gashi nan, idan ka duba kwanan wata za ga lokaci da kuma kwanan watan, wanda zai tabbatar maka da cewa a yau aka turo mana, sannan kuma a yau muka ci, a yau muka tura, sannan a yau muka cire. To baya ga haka, bari mu je mu nuna muku yadda ku yi sign up, domin wasu suna cewa ya za su yi sign up. To bari mu nuna muku yadda za ku je. To da zarar dai ka je, wannan shine application ɗin wanda za ka iya zuwa cikin Play Store ka ɗauko shi, sannan kuma za mu ajiye muku link a description. To zai nuno maka, sai ka taɓa nan wajen. Da zarar ka taɓa zai buɗe maka kamar haka. Gashi nan yana yin loading. Kada ka manta dai link yana description. To bayan ya buɗe maka kamar haka, ga wata akwati can a ƙasa, sai ka zo ka taɓa ta. Da zarar ka taɓa ta, abin da zai ma shine zai buɗe maka abu na gaba. Kamar yadda kake gani zai buɗe maka kamar haka. To abin da za ka yi shine, da zarar ya buɗe maka kamar haka, to zai nuna maka yi claiming. To da zarar ka taɓa kan claiming ɗin, abin da zai yi maka shine zai nuno maka haka. Gashi nan inda sun ce ka yi log in to an account. To abin da za ka yi shine, ma'ana za ka zaɓi ko phone number ko Facebook ko kuma Gmail. To muna shawartar ka yi da Gmail. To gashi nan mu mun taɓa kan Gmail ɗin mu, za ga yana maka haka, duk Gmail ɗin da yake kan wayarka zai turo maka shi. To gashi nan mu za mu zaɓi ɗaya daga cikin Gmail ɗin nan za mu yi amfani da shi. Kai ma kamar yadda in kana da Gmail da yawa zai nuno ma, in kuma guda ɗaya ne ma zai nuno ma. Sai ka taɓa kansa, kana taɓawa zai nuna maka kamar haka, zai ci gaba da tafiya yana connecting haka. Da zarar ya gama, kana taɓa kan claiming ɗin, gashi nan a nan wajen kamar yadda kuke gani, kana taɓa zai nuno maka haka kamar da yadda muka nuna muku a sanda muka cire. Za ka yi irin wannan a nan wajen, kana taɓawa zai nuno maka lambobi daga 3 2 1, sai ka dinga taɓa kana caccakawa, kana caccakawa, kana caccakawa yanayin yadda ka taɓa da yawa. Kun ga mu a nan so ɗaya muka taɓa ma, ba kamar a baya ba. Za ku ga guda biyu zai bamu, times 2 zai bamu bonus ɗinmu. To sannan kuma kun gani wannan welcome gift ne, gashi nan plus 20, za mu taɓa su 20, plus 20. Sannan kuma gashi nan welcome gift ne da in ka buɗe za a baka shi. Sannan kuma a can wajen gashi nan wajen saman nan za ga sun sama plus 27. To duk wanda ya buɗe abin da za su samu kenan, zai ga plus 27. Sannan kuma daga can sama za ga balance ɗinka is zero. Sannan kuma a nan wajen za ka zo ka saka invitation code ɗin da za mu ajiye muku. Gashi nan an sa friend code. Sannan kuma nan wajen inda muka nuna muku ne inda za ka zo za su baka. Kun ga kenan da yake nan farkon buɗewa ne. Gashi nan kun ga abin da suka bamu, sun bamu guda uku ne, wanda kullum suna ba da guda uku. Wannan bamu da buƙatar mu ƙara maimaita muku shi ma. To da zarar ka gama dai za ka fito kamar yadda yake a nan wajen. Gashi nan kun ga sun bamu guda 320. To duk wanda in dai ka bi yadda muka bi muka buɗe wannan bayanan ma da muke yi, mun riga da mun yi muku shi a baya. Kawai abin da ya rage shine nan wajen shine inda za ka gayyaci friend ɗinka, za ka tura masa da invitation code ɗinka, gashi nan. Sannan waɗannan lambobin za mu ajiye muku lambobin da za ku kwafa, za mu ajiye muku su, za ku sa su a nan wajen. Idan ka sa su za su baka kimanin wannan katin coin guda 5,000 da wani abu. Nan shine inda ka taɓa za ka je ka yi share. To waɗannan lambobin su kuma za ka ba a nan za ka sa lambobin da za ka ɗauka a nan wajen, kai ma za ka ɗauki naka ka yi kwafi ɗinsu. Idan ka tura mutum za su baka guda 5,180. Duk wanda ka tura ya yi rijista taka, ka ba shi ta link ɗinka, sannan ka ba shi code ɗinka. Nan wajen shine wajen friend code. A nan za ka je idan ka yi rijista za ka tura wa abokin da ka yi rijista ta kan ƙarƙashin kan link ɗinka, sai ka ce masa ya sa link ɗinka a nan wajen. To kamar yadda nan wajen gashi nan mun ajiye muku muwa link ɗin da za ku saka, gashi nan za ka saka shi. Idan ka saka wannan link ɗin da muka ajiye maka, to insha Allahu za su baka wannan coin ɗin guda 5,000. Gashi nan za mu ajiye muku shi, kuna ganin sa, za mu gashi nan daga gefe mun ajiye muku shi. To kana sakawa insha Allahu za su baka wannan coin ɗin guda 5,000. To kun ga kenan guda 6,000 ma kun ga gashi nan suka bayar. Za su baka guda 6,000. Kun ga kenan daga nan sama kun ga gashi nan da ba mu da komai, amma yanzu sun bamu guda 6,320 gashi nan.
Guda 6,000 kai, tunda mun yi spin sun bamu 320. To nan wajen kuma shine za ka zo kai ta taɓawa, kai ta taɓawa suna baka, kana taɓa suna baka, sai ka yi plus su 27, kamar yadda yake ga sabon yin rijista za su bashi su 27. To wannan shine dai yadda za ka yi ka je ka yi rijista domin kai ma ka samu ka dinga cire wannan katin da ake samu na bonus. Sannan kuma za ka iya cire kati tun daga ₦50 har zuwa kan kati na ₦50,000 da wani abu. Kada ka manta dai ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, kuma za mu ajiye muku link a cikin description kamar yadda muka gaya muku. Sannan kuma ku kasance tare da mu domin samun wasu bidiyon da za ku amfana da su insha Allahu. Mun gode da kasancewa da kuka yi tare da mu, sai anjima, mun bar ku lafiya.